Ka san kowane abu ne wanda ya kamata mi maka maganinsa?
Sai ka faɗa.
Shine ciwo da ya kama ka.
Na'am.
Na wani ya ma dabara ya raba ka da mai kyan, sannan ya haɗa ka da jabu.
Na'am. Na'am.
Shine ɗariƙa da kake yi. Kai yanzu na dai tabbata baka iya tsarin manzon Allah ba a zikiri, amma ka iya tsarin Shehu Tijjani.
La ilaha illallah. Ka tabbata.
Na tabbata. Ai rashin sanin na manzon Allah ɗin ne har ya sa ma ka karɓi na Shehu. Na tabbata in dai kai mumini ne musulmi na ƙwarai, ba yanda za a yi ga tsarin manzon Allah ai ka karɓi tsarin wani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, abin da nake ma tsammani kenan.
Na'am.
Kaga yanzu abin da ya sa ka shiga ɗariƙa. An ce ana istighfari, an ce ana hailala ko an ce ana salatin annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Yawwa, na tabbata abin da ya sa ka shiga ɗariƙa kenan ko?
Gaskiya ne.
To, amma dan Allah ka san cewa lazumin safe da ake da na yamma, ka san cewa manzon Allah yana da abin da yake faɗi da safe? Ka san abin da manzon Allah yake faɗi da yamma? Dan Allah ɗan uwa. A lazimi.
Tabbas na san wanda na sani. Na san wanda na sani.
Kamar wanne kenan? Ɗan ba mu daga cikin lazimi na safe na Annabi Muhammadu.
Yawwa.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam. Na san na kwanciya bacci, na san na tashi daga bacci. Na san na fita gida.
Ba wannan ba. Na safe. Wazifa Manzon Allah eh, ta safiya.
Na safe? To ban san ta. Ban san ta ba.
Kaji? To tsaya ka ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A'a, zan sanar da kai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A ta daɗi zan ji, ai karuwa ce. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama da safe. Zikiri ne na safe, ka san Allah ya saukan masa da aya. A cikin ayan nan kuma akwai umarni na ai zikirin safe da na yamma, wasabbihuhu bukuratan wa asila.
Na'am.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da ayan nan a aikace. Sai yake yi yake bayan yayi kuma yayi umarni a yi, a yi koyi da shi kenan.
Na'am.
Yawwa. To daga cikin wanda yake yi yakan yi ayatul kursi, wanda dukkanin wanda ya yi ayatul kursi ya faɗi sakamakonsa ko kuma falala da zai samu shine kariya da Allah zai masa. Sa'an nan akwai ƙul huwallahu ƙafa uku, akwai falaki uku, akwai nasi ƙafa uku.
Na'am.
Kuma hadisi
Na'am.
wanda yake Hassan, manzala sallama ya ce duk wanda ya wannan ya Allah zai isan masa daga dukkanin wani sharri.
Na'am.
Ka gane haka manzan Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Za ka karanta ayatul kursi kafa ɗaya kenan?
Sa'an nan daga ciki yakan yi Yawwa, eh, kafa ɗaya. Sannan kana ji?
Sai qul huwallahu kafa uku.
Eh, falaki uku.
Falaki uku, nasu uku.
Nasu uku. Haka Sallama.
Ya shine na safe?
A'a, ina kai ka ai, suna da yawa. Sa'an nan bayan yayi wannan akwai Allahumma bika asbahana wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaykan nushur.
Na'am.
Akwai irin su asbahana wa asbahal mulku lillah. Akwai irin su Allahumma inni asbahatu ushihiduka wa ushidu hamalata arshika wa mala'ikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Akwai irin su sayyidul istighfari. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika har izuwa ƙarshe.
Akwai irin su la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lawul mulku wa lawul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko kafa 10 ko kuma 100. Wanda daga cikin wayannan wayanda na gaya ma akwai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da yayi da safe in ya mutu kafin yamma yana mai yaƙini to ɗan aljanna ne. Har akwai a wayanda na lissafo, akwai wanda cikin wanda na lissafo manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ranar alkiyama babu wanda zai zo da abin da kai yafi naka, sai dai mutumin da ya faɗi yanda ka faɗi sannan kuma ya ƙara. To kaga yanzu na tabbata yanda ne ma kyakkyawan zato kai masoyin manzon Allah ne na gaske. Kuma da baka san manzon Allah yana da wa'annan zikiran da na karanto ma ba, sai ka karɓi na shehu. Yanzu dan
Na'am, akwai waɗanda a cikin waɗanda ka lissafo akwai waɗanda na san su kuma ina yin su. Amma dai wanda ka kawo min yanzu na ayatul kursi da qul huwallahu falaq nasi.
Ina zuwa.
Gaskiya bana yi, amma kuma daga safiyar gobe insha Allah zan fara.
Eh, amma kuma kana ji, ai kamata yayi ka ɗau guda ɗaya, kada ka haɗa na annabi da na shehu Tijjani. Ai kaga yanzu na manzon Allah ne sallallahu alaihi.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
To ba a ai haɗa biyu, inda ana ƙarawa kai tsarin na manzon Allah ka ƙara da na wani, to da sahabbai sun ƙara nasu, su ma suna da wa'insu ɗariƙu. Amma to ko?
Haka ne wa.
Yawwa, amma kaga ai ba a cewa ga wani sahabi ɗariƙarsa kaza yana lazuminsa kaza, ai kaga ba a yi.
Gaskiya ne.
Yawa, inda kuma ana ƙarawa mu da ba mu samu ba, da tun an cike duk guraren da za a ƙara tun ma kafin ma a haife mu.
Gaskiya ne.
To kaga tunda ka gan shi a haka to bar shi a haka. Haka Allah ya tsara, haka Allah yake so a yi.
Gaskiya ne.
Amma yanzu ɗan uwa za ka ci gaba da zikirin ɗariƙar da yanzu kai kake kai, ko kuma a'a na manzan Allah ɗin da na gaya ma shi za ka je kai ta yi?
Zan yi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan zan yi na ɗariƙa.
Kai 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 kai.
A to ai annabi
kakkai wa manzan Allah kishiya fa.
Komai nasa.
Eh, amma kakkai masa kishiya.
Zan masa. Ya za masa kishiya ta ina?
Gashi kayi karɓi nasa sai da kaɗa ai da na wani.
Wancan ɗin ma neman ƙarin kusanci ne, shi ne kawai dalili.
A yanzu fa na ce ma idan neman a tsaya dan girman Allah, idan neman ƙarin kusanci ne ka fi sahabban manzan Allah sani? Me yasa su ba su?
Wallahi ban kai su ba, ya mutanen da
To tunda ka ga ba su ba kakkai.
Darajar su da taka.
A'a, ai koyi ake ai. Da Allah ya ce mi koyi, haka ji, da Allah ya ce mi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ai Allah ya san shi ya yi wa manzan Allah tsari, ya shirya shi, ya tsara shi, ya san mu ba za mu taɓa iya kaiwa ga irinsa ba, amma sai ya ce mi koyi da shi. Ai koyi ake. Kada ka ce wai a'a tunda su ai kaza, a'a koyi za ka yi da su, saboda sun bi hanyar ne sun tsira, kai ma hanyar ake so da suka bi kai ma ka yi ƙoƙari ka bi ta don ka tsira.
Gaskiya ne.
Amma ba su ƙirƙiro nasu ba, su ƙara ba.
Yanzu ya shehi.
Iya na manzan Allah suka tsaya. Wallahi tsayawa akwai alkhairi.
Na'am, yanzu ina da tambaya.
To Allah ya sa na sani.
Kana ji?
Ina jin.
Na yi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi koyi da shi. Sai kuma na zo na yi na ɗariƙa, ya zama laifi?
Ya zama laifi. Ta da yawa.
hanyoyi
Yawwa, ta hanyoyi da yawa.
Na.
Yin wannan na ɗariƙa da kake zai sa ka shiga haƙƙin Allah.
Kuma zai sa ka shiga haƙƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ka san yadda za ka yi nan ka shiga haƙƙin Allah?
A'a.
Yawwa, shine wannan na ɗariƙar da kake faɗi. Sun ce salatin fati zancen Allah ne. Kai yanzu ka yadda salatul fati zancen Allah ne dan Allah?
A ban yadda ba. Ban yadda ba.
Ka ji ko? Kuma ka je kana karantawa, to sun ce ba za ka samu lada ba sai ka yadda haka. Na nuna ma
A inda suka ce kenan. To ai ba su suke ba da lada ba. Ko?
Ba su suke ba da lada ba, amma suka zo ma da salatin? Oh, ba su suke ba da lada ba, amma suka zo ma sai ka karɓa.
Wa ake faɗa a cikin salatin ya shehi? Maza Allah ne.
Ladan menene ai a cikinsa? A kana ji?
Cikin me?
Ai kana ji tunda kamar sakamako ne. To nan ka bari kana ji sai in mutum shi yake kaza haƙƙinsa ne yayi. Amma su sun ce dole sai ka yadda Fati zancen Allah ne.
Ban gane ba.
Shine sharaɗin samun lada. Haka suka ce kuma. Kuma in ba dan su ba, in ba dan su ba da baka san salatul fati din ba ai.
Gaskiya ne.
Ka ji ko? Ka ce gaskiya ne. Su suka zo ma suka ce kuma gashi kayan su ne, ga abin da suka sa na sharaɗi, to dole ka bi. Cewa kai baka yadda ba ko to kayi ridda.
To in dai a wannan tsarin da kwana yi riddas.
Riddar fa sun ce tsaya. Shehu Ibrahim fa ya faɗi riddar fa ya fi ma sauƙi ka ban musulunci fa, ridda a ɗariƙa fa. Haka Shehu Ibrahim ya faɗi cikin wannan littafin.
Da Shehu Ibrahim ya faɗa?
Eh. Gwara ma yanzu kai ka ce yanzu ka kafirta.
To sai a
Ya fi ma sauƙi da kai ridda a cikin ɗariƙa.
To sai a bar masa wannan zancen nasa.
Kai
yana ban san dalilin sa na sa da ya
wallahi kai ba a to kai ba ɗan ɗariƙa ba ne. Kai a wannan ba ɗan ɗariƙa ba ne gaskiya.
Saboda me?
A wannan ba cap. Shehu zaka bar masa kayansa?
Wata.
Shehu zaka ba cap. A wallahi wannan ba ɗan ɗariƙa ba ne.
Yasa ba za a bar masa kayansa ba?
Cap. Shehu?
Ai kowaye inda ya zo da daidai sai a karɓa, inda ya zo da kuskure sai a mayar da kayansa.
A
Shine lissafi. Wallahi shi.
A gaskiya kai
Sannan ni shehi ina da wani jawabi da zan ɗan yi dan Allah a taƙaice aban dama.
To amma gaskiya kai ba ɗan ɗariƙa ba ne. Cap.
To ai shikenan.
Shehu zaka ba wa kayansa?
Allah ya san abin da
Shehun zaka ba wa kayansa? Shehun zaka ba wa kayansa?
Na ma ban masa.
Ka ma ban masa? To kai ridda.
Na ban masa.
Amma daga ɗariƙa.
To shikenan. A to shikenan dai. Kana ji shehi?
Tajdidi yanzu zaka je a yi ma ko kuma sabuwa za a baka? Ko da yake ai sun ce ma baka komawa. Kai yanzu ai sun ce kana ji?
Na.
Kai ai yanda ka san wanda ya mutu yana kafiri haka tsarin ai ɗariƙar ai take. Kai yanzu abin da suka Eh, kai yanzu abin da suka ce kai game Ko ka tuba ma ba a karɓa, san ba a komawa.
A gurin su? A gurin Allah fa. Wa yake karɓar tuban ba Allah ba ne?
A su ai ka saba wa ai tun daga ka'idar ɗariƙar su.
To ai gara in saba musu da in saba Allah.
Kai haka na tantancewa tsakanin shehu ma da Allah. Jab, lalle wannan kai baka sha ɗariƙar ba to wallahi ɗariƙar baki ce jab.
A ya ba zan tantance tsakanin shehu da Allah ba tunda shehu ina ganin hotonsa. Kuma na ga 'ya'yansa da jikokinsa. Na san sunan mahaifiyarsa, na san sunan mahaifinsa.
A'a.
To kaga kuwa ai
A'a, tsaya. Tsaya. Wani shehun kai kake kalla? Kada dai magana Shehu Ibrahim ta fito ai ya ce ai wai Muhammadu bi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da wanne da wanne?
Cap. Eh, akwai Sagir akwai Kabir.
To Ni dai Muhammad ɗaya na sani, shine wanda Allah ya haɗa sunansa da nasa. Eh, shi na sani.
Eh to Shehu ya ce biyu ne.
Ni yanzu shi ka bani dama dan Allah dan yi wannan jawabin.
Jawabi za kai?
Eh, shawara ce.
Ni za ka ba shawara?
Eh, da kai da sauran al'umma ma gaba ɗaya, tunda na san ba ni ba iya ni da kai muke jin wannan tattaunawa ta ba.
Ina jin ka to, amma idan shawarar taka akwai kuskure, idan ka gama za mu ɗan yi ma gyara da Allah, to kar ka sauka.
Ba lafiya. Lafiya launi. Kana ji shehi?
Ka yi alkawari?
Zan tsaya insha Allah.
To ba matsala.
Kakka damu wallahi, ba wani magana ba
Ba matsala, kakka damu wallahi, kakka damu mu ma. Mu fa nan kana ji da'awa nan fa muke fa. Wallahi in ma ni ka zage ni zan ce ma Allah ima albarka, dan so nake ka gane.
Wallahi shi ba zan zage ka ba, dan wallahi
A akwai masu zagin nawa, to ya zan yi yau in mutum ne ya zage ni, wallahi a gobe in dai ya zo, in dai zai tsaya har ya saurara, to zan ni ina ƙara ɗauko shi ne. Haka nake ni.
Gaskiya ne.
Dan Ina jin ka.
To kana ji shi? Ni abin da nake so ko in ce in ba da shawara, yanayin yadda za a ringa faɗakarwa, kamar misali in na fahimci inda kuka dosa, kuna ƙoƙari ne ku fahimtar da mutane addini, ko kuma kuna ganin suna ɗariƙa ne wadda take ba daidai ba ne, kuna ƙoƙarin ku dawo da su hanyar daidai. An fahimta? To sai nake ganin yanayin sigar da za a bi abin kaga kamar yanzu yanda kai min bayani, na fahimta wallahi, na gane kuma na ji daɗi. To amma saɓanin wasu sai ka ga ana zagin wani ko a kafirta wani ko a yi wani waye, wanda saɓani ya zo misali yanayin yadda manzo Allah ya wa'azantar a cikin littattafai, ba zagin wani, ba cin mutuncin wani, kawai yana yi ne kuma Allah yana taimakonsa. Ka fahimta? Saboda ita gaskiya guda ɗaya ce kuma Allah yana tare da mai ita. To ni shawarar da nake zan bayar, a ci gaba da wa'azi da karatu da sanar da mutane Allah da manzon Allah, amma cin mutuncin wane ko cin mutuncin wane ko a kafirta wani ko a ci mutuncin wancan dai, ni wannan abu shi yake bata min rai.
To duk gaba na'am,
Kaga yanzu misali, akwai waɗanda a matsayina na ɗan ɗariƙa, Ka fahimta?
Assalamu alaikum. Ina jin kana ji wallahi.
Wa alaikum salam.
Ka dan ba da sako kuma saƙon ya isa, saboda kada mu shiga wani waje. Wallahi wannan abin da ka faɗi haka ya kamata a yi, amma kana ji sai dai ta kowane ɓangaren akan ɗan samu matsala. Kaga ta ɓangaren kamar waɗanda su ake gayawa wani zubin, akan samu waɗanda su suke fara zuwa da irin wannan abu na zage-zage. To sai kuma tunda an ga suna haka, to tsaya a yi musu irin yadda suke, amma kuma yi amma yi musu ɗin kuma kuskure ne fa a matsayin kai da kake kira kake da'awa.
Gaskiya ne.
Yi musun kai a matsayin ka saboda kai kana da sani kuskure ne. Amma kana ji wa'yansu su ne suke zuwa suke fara irin wannan abu na tashanci, na zage-zage. To sai ƙila su waɗanda suke yin da'awar sai a fusata su, sai su ji haushi a matsayinsu na 'yan adam su ma, tunda su ma ba wai mala'iku ba ne. Amma dai abin da suke dai bai dai kamata ba. Ya kamata a ce kai kamar likita ai kake. Likita mara lafiya zai zo, wani ma yana zagi, wani ma yana cizo, nan wani yana kai duka haka, amma likita baya biye masa. Dan yanzu inda zai rama, to da shi ne ya zamanto mahaukacin daktan kenan.
Gaskiya ne.
Dan in shi mara hankali ya yi, to ai shi da yake da hankali ai bai kamata shi ma ya biye ba, shi nasa haukan ma ya fi.
Wannan aka yi.
To shi haka mai karantarwa yake. Don wallahi galiban wa'insu ba su sani ba ne. Kaga kai yanzu da aka yi ma bayani aka ce to ga na Shehu, Yanda ai yake aka yi ma bayani cewa ga na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk dai da yake ka ce bi za ka haɗa, amma ni na san in kai bincike a na manzan Allah ɗin ka ga yanda suke da yawa, za ka ga to ma ba ka ma gama nasan ba ma, ballantana ka haɗa ma da na Shehu.
Na'am.
Ko za ka ga na manzan Allah ɗin ya fi tsarkake Allah da yawa Allah kirari da yawa Allah bambaɗanci, saboda manzan Allah ya fi kowa sanin meye ya kamata a gaya wa Allah, me in an gaya wa Allah, Allah zai yi farin ciki da wannan abin in an faɗi, ya fi kowa sani.
Gaskiya ne. Na'am.
To sai ka ga nasan yawwa.
Gaskiya ne. Allah ya kowa.
To na tabbata da za ka yi bincike ka ga irin na manzan Allah ɗin, hatta wanda ma ka ce za ka haɗa da na shehun, na san kawai duk kana ma faɗe ne.
Na'am.
Gaskiya.
Na'am.
Dan na manzan Allah ɗin fa suna da yawa.
Na'am.
Suna da yawa. Kuma yanzu yanda rayuwa, to ka ga ba mu ma gama ma da nasa ba, ballantana ma mu ma karɓo na wani.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, amma mun fahimce ka wallahi. Allah kuma ya sa duk mu gyara mu ma.
Yau.
Jazakumullahu.
To wallahi shi ni dai a iya sani na a matsayina na ɗan ɗariƙa. Ka fahimta? Wasu mutanen wallahi suna son su ji karatu.
A'a kai a'a kai yanzu fa ka daina cewa fa kai yanzu ɗan ɗariƙa ne fa, ai ka bar ɗariƙa kai yanzu.
To magoyin bayan ɗariƙa.
A to gaskiya ka ga bai kamata ka ringa goyon bayan su ba, tunda ka ga dai manzan Allah suka yi wa kishiya, yanzu muka kana manzan Allah muka kana su.
Kana ji?
Kaga ai kai kishin manzan Allah, tunda dai sun masa kishiya, to kakka goyi bayan su gaskiya.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. So kana ji?
Ina jin ka.
In dai za a dinga wa'azin a haka a lislama, to ina tabbatar maka da cewa za a samu nasara. Amma saboda me? Kawai mutanenmu Allah ya sa musu ƙaunar Shehu a cikin zuciyarsu. To matuƙar za ka taɓa wannan shehun fa, to duk abin da za ka zo da shi ba za ma a gane ba. Ka fahimta?
To ka san abin da yake faruwa?
Amma in
Amma nan fa illa fa aka yi wa addini, illa aka yi wa addini ta wannan abin da kake faɗi.
sai ka faɗa.
Wallahi ka san yanzu akwai wanda za a ce masa Allah ya ce, amma wallahi ba zai bar abin da yake ba. Amma da za a ce masa Shehu ya ce, wallahi zai bari.
Gaskiya ne. Amma a ce Shehu ya
Ka san akwai su?
Da yawa na san su.
To ka san illar da su shehunan suka yi? Dasa musu kwarjininsu suka ta yi a zukata, suna nuna musu girmansu ba girman Allah ba.
Sai ka faɗa. Na'am.
Har sai ya zamanto in an ambato shehunan wani irin kallo suke musu daban, saboda an dasa musu.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Kuma kafin a farga an wa mutane illa.
Na'am. To matuƙar ku ana so a gyara wannan abu, to a daina zagan musu shehun nan. Ka fahimta? Kawai a fito a yi wa'azi, a faɗi Allah, a faɗi manzon Allah.
A to daman
Da kan mutane da kansu za su zo.
Yaya daman za wai ka yi zagi Shehu?
Amma ana cewa ana misali
Shehu yaya za wai ka yi zagi Shehu?
ana taɓa shehun nan, wanda ya zo ma ya ga cewa taɓa Shehu ake ba ma zai tsaya ya saurare ka ba.
Shehu yanzu laifin ma da yawa Allah ka ƙyale shi na halakar da al'umma, amma an ka ƙara masa da zagi ai cap.
To wannan shi da Allah ne matsalar su ce.
A mu ma kana ji, mu ma a matsayin mu ai na musulmai ai muna da haƙƙi.
To me haƙƙin mu mu?
Shine mu bayyana wa al'umma gaskiya, mu ce to hanyar da ya sa su fa ba mai ɓullewa ba ce.
Gaskiya ne kuma na yarda da wannan. Haka yake.
Allah ya sa mu dace. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Za mu ɗauko wani ɗan uwa.
Amin da amin. To muna godiya.
Jazakumullahu khaira. To akwai wani ɗan ɗariƙan ne? Ga wani mai rawani nan. Ga.
Ga wani mai rawani nan.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya shigo.
Assalamu alaikum. Ga wani a nan abin da yake cewa, ya ce wai a'a fa, wai ina da ja a nan, ba fa Allah ba ne ya sa musu ƙaunar Shehu, shaiɗani ne wallahi. A mu ba mu ce kaga ma baka fahimci ma abin da muke cewa ba. Ɗan uwa bin Suleiman, ba haka muke cewa ba mu. Eh, ba ma haka muke cewa ba. Baka fahimci abin ba gaskiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam nake gani.
Barka da warhaka.
An wuni lafiya, Imam?
Ya himma?
Alhamdulillah. Amma Imam ɗin ɓangaren sunna ko wani ɓangare?
To, mai fatawa shi duk wanda ya zo gaban sa ya burin sa ya bashi ilimi. Ba burin sa ya ji daga ina yake ba.
A'a, ka san da yake idan mutum ya zo ya yi tambaya,
Na'am.
ana fahimtar wace irin kalar tambaya ce. Sa'an nan kuma akan gano da wani irin dalili ya kamata a kafa masa hujja. Don akwai abubuwan da shi yake tafiya a kai.
Ta yi ba a ji tambayar ba tukun. Sallama fa ya fara yi.
To ai abin da yake faruwa, mu neman 'yan ɗariƙa muke yi. To kaga duk wanda ai ya shigo tsammaninmu shine.
Don ku ganar da su ko kuma don ku faɗakar da su ko kuma don kishiyar haka?
A'a, don mu nuna musu ba sa kan hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma mu tabbatar musu da hakan a karan kansu za su yadda. Eh, hakan ne. Kuma mu ɗora su akan ta manzan Allah ɗin.
Wanda yake musulunci ko a ce baya kan turban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama?
Ba matsala, kana ji.
Kuma yana faɗa sa kuma yana musulunci.
Eh, akwai gaskiya da yawa. Ba za a sani hakan ko kishiyar hakan ba sai an fara tattaunawa da su waɗanda ake magana da su. Kaga yanzu kai yanzu na tabbata ɗan ɗariƙa ne kai, ko kai ba ɗan ɗariƙa ba ne?
To gashi nan dai kana hukunci.
A'a, tambaya dai, ko kai ba ɗan ɗariƙa ba ne? Ai wannan sigar tambaya ce.
Ana gane.
Shi ya sa ma sai na shiru don ma ka ba da amsa.
To haka ne. Haka ne, ni ɗan ɗariƙa ne.
To kaga abin da zai kai ka ɗariƙa, don ina kyautar da zato. Abin da zai kai ka ɗariƙa shine an ce ana zikiri, ana la ilaha illallahu, ana istighfari, ana salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na san abin da zai kai ka kenan. To amma kuma the same time za ka gani kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da abubuwa da yake yi fiye da wa'annan, amma sai aka karkatar da bawa gabarin na manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, sai aka haɗa shi da wannan tsarin Shehu.
Ba ma an
Don ka san kowane Shehu yana da tsarinsa. Idan kai ɗariƙar Ƙadiriya kake, to akwai tsarin da shehunan ɗariƙar ka suke tafiya a kai. Idan kai ɗan Tijjaniya ne, to akwai tsarin da shehunanka suke tafiya a kai. Kamar Shehu Tijjani yanzu, daga cikin tsarin ɗariƙarsa shi ba a haɗa ta da ta wata ɗariƙar, ba a karɓar wuridi nasa a ƙara ɗora wani wuridi a kai, ba a haɗa biyu, shi ba a yi masa kishiya kenan. Sa'an nan kuma ya ce daga cikin sharaɗinta ita ba a bara. Menene suke cewa da bara? Shine ba ka zuwa ziyarar Wani waliyi da ba ɗan ɗariƙarka ba da nufin neman madadi. Ka wannan duk haɗa rikici cikin addini ne. Sa'an nan kuma wani son kai sai kuma aka ce shi tasa, shi ta Shehu Tijjani, idan ka batta ka shiga wata to musiba za ta saukan ma duniya da lahira. Sai kuma aka ce in ka bar wata ka shiga tasa, shi ba abin da zai cutar da kai. Duk wannan abe baɗan da na lissafo, ka zaɓa ka darje ka ce wannan kake so a nuna ma cikin littafi, zan nuna ma inda aka faɗi, ko wancan kake so a nuna ma, duk zan nuna, zan haska in nuna ma wajen da aka faɗa haka.
Gaskiya ne, kuma ni ba ma shi na zo nema ba.
A yanzu kai ga abin da kake da matsalarsa kuma baka zo nemansa ba. Kai ba ka so a nuna ma.
A to ai ni zan faɗi matsala ta ba. Ni zan faɗi matsala ta ai ba kai ba ko?
A
Da ai ka ji da me na zo. A yanzu bayani ka yanzu ni baka ji da me na zo ba. Kai dai kai ta bayani kawai.
Kana ji? Kai baka san abin da ake gaya min na kirari ba, likitan mahaukata. Ai ni nan dakta ne ni. Test zan ma.
Okay, to wallahi ban sani ba to ai ka
Nan na ga menene ai matsalar ka, yaya za a yi in zo in kame ma aiki kawai. Ai
Okay, to ai kaga ban sani ba, bara in gudu. To ni ina da hankali gaskiya, bara in sauka, ban san gidan mahaukata yake tattarawa ba.
A'a, kana ji?
Ai ban sani ba. Bara in gudu.
Kakka sauka, ka san dalili?
Mm-mm.
Kai ma ɗin ka bari sai an yi magana. Test ɗin shine ai magana, za a gane ɗin kana daga cikin mahaukata ko baka daga ciki. Don haka yanzu in ka sauka
A to ai farko dukkanin wanda aka gane shi aka ce mai shi likitan mahaukata ne, kawai mahaukata yake kalla, duk wanda ya zo gurin ai layin da za a kalle shi kenan. Maybe yanzu ni labi ɗin da na shigo ako afuwan afuwan sai afuwan.
ai 'yan ɗariƙa ne ai mahaukatan. A to idan ba ai mahaukaci ba, ta yaya za a ce ga zikiri na manzan Allah ba kai ba, sannan ka je kana yin na wani shehu? Baka iya na manzan Allah ba, ka iya na wani. Wala banda mahaukaci babu wanda zai yi haka.
To haka ne ga dai wanda bai iya na shugaba ba alayhi salatu wassalam, amma shi abin da nake so in tambaya ma ni baka zan yi ba.
A'a, kai yanzu kai ka iya? A'a, kai yanzu kai ka iya kai na shugaba ɗin?
Assalamu alaikum.
A'a, to ai shine a yanzu an zo wajen fa.
Assalamu alaikum.
An zo wajen, kai yanzu kai ka iya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To ai to ai ni ni sai di
Da Allah ɗan tsaya zai yi mana azkar ɗin shugaba.
sai di
Ka ji wai sai
sai di mai fatawa.
Assalamu alaikum.
Kana ji?
Kaga tsaya da Allah yi shiru, tsaya zai mana
Ni fa tambaye ka na zo yi, ba
Assalamu alaikum.
zai yi mana na shugaba.
ni ka zo tambaya ba, ni na zo in tambaye ka ne.
A'a,
Na ji kana yi, ni na zo in tambaye ka.
dan girman To shikenan, tunda ka wahal da mu kana ji, to mu ga topic ɗinmu nan a Tijjaniya, annabi Muhammadu guda biyu ne. Shi yasa idan shi zaka tattauna, to in kuma ba haka ba sai mu sauke ka sai an jima.
Ok, to ba shi ya ka tattaba shi. Ok, duk daman topic ɗin kawai da kuke tauna kenan.
Eh, shi ne muke tattaunawa. In kuma za ka iya tattaunawa to sai mu baka dama, in ba za ka iya ba je ka kai bacci. To waye ya shigo yana ta magana? Musa, ku sa shi a babban gida don girmamawa, ɗan ɗariƙa ne. Assalamu alaikum Malam Musa. Ɗan ɗariƙa ne, ku sa shi a babban gida. Malam Musa, ka buɗe kai magana fa, in kuma ba haka ba za mu sauke ka mu ɗauko wani.
Ina ji haka, an wuni lafiya.
Lafiya ƙalau Malam Musa, ya wajen, ya ibada?
Hello? Wala alhamdulillah sai godiya, ya kuke, ya iyali, ya kowa da kowa.
Alhamdulillah, amma Malam Musa kai ba ɗan ɗariƙa ba ne ko?
Hello? A ni ɗan ɗariƙa ne.
Kai ɗan ɗariƙa?
Eh.
Wallahi Malam Musa, kuma da na ji kana magana a hankali cikin nutsuwa, kai ɗan ɗariƙa ne?
Ni ɗan ɗariƙa ne, amma kuma ni ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne.
Ai duk ɗariƙa ɗariƙa ce.
Yanzu dan girman Allah.
Masu kiɗan mandiri Ne.
Eh.
Yanzu dan girman Allah yanzu.
Ina ji.
Dan uwa, yanzu baka gama zikiran manzan Allah ba, ka je ka karɓi na wata ɗariƙa dan Allah. Kuma ka sa su.
A ni babu zikiran da bai kowane muna yi.
Eh?
Kowane.
Bi kaɗa kenan Kisha kai wa man a'a, gaskiya ba ka yin na Annabi Muhammadu.
Kowane muna yi.
Ni gaskiya ban yadda kana yi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Me hujjar kace ba mu yi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Yaya ake yin su to? Yi mana bayani shikenan.
Eh?
Yaya ake yin su? Yi mana bayani yadda ake yin su, ba matsala.
Kamar Kamar yaya ake yin su? Ai mu muna yi, kowane muna yi, ba wai mun ƙyale su mun kama Misali yanzu misali bari mu magana.
Babu matsala, kaka ake yin su, yi mana bayanin su.
Misali yanzu su zikiran da ake yi na ɗariƙa.
A'a, ba na ɗariƙa yanzu muke tambaya ba, na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yanzu muke tambaya.
Ba zikirai ne na Eh?
Ka ce biyu kuke.
Eh, yanzu misali ai mu yanzu Hailala.
A ai ka tabbatar guda biyu ne.
Hailala yanzu hailala.
To.
Hailala ba zikir ba Annabi ko da ita ba.
Ina jin ka. Eh, Annabi ne ya koyar da ita.
Hailala nake. To ai mu a Kadiriya hailala ce muke, sai istighfari, sai salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma waɗanda na su ne zikiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. To amma da Allah kana ji
In ba so babu wani abu da muke yi. Nan ci baka ni dan Kadiriya ne dan Kana
kana ji ba matsala, kakka kada ka damu, na fahimce ka.
Kana ji Salahuddin ko?
Na fahimce ka. Yanzu da Allah kana ji, su 'yan Tijjaniya da suke yi nasu.
Eh? Eh.
Su ma manzan Allah ne ya koyar kamar yadda kuma naku manzan Allah ne ya koyar, su ma haka ne?
Ina ji. To ni yanzu ba zan yi magana akan janibin da ban sani ba, saboda janibin da baka da ilimi akan shi, to kai magana akan wannan ɓangare.
To amma an ce kai wa ai mumini kyakkyawan zato, kai wani irin kai zato za ka yi musu?
A haka ne, a ina yi musu kyakkyawan zato, dama shi mumini kowa ina yi mai kyakkyawan zato.
Zaton to ai da kake musu, su ma nasu manzan Allah ne ya koyar sallallahu alaihi wasallama ko kishiyarsa?
To ni gaskiya wannan fanni ba zan ce ma, saboda ka san lamarin da baka da ilimi akan ba zan yi musu kyakkyawan zaton haka nan.
Ba za ka yi musu kyakkyawan zaton ba ma? Yauwa, cewa manzan Allah ne ai ya koyar ko a tsaya mana, tsaya mana, tsaya mana, kana ji cewa manzan Allah ne ya koyar sallallahu alaihi wasallama, kuma naku manzan Allah ne ya koyar sallallahu alaihi wasallama.
Dan ni yanzu misali kaga yanzu misali
To yaya kuka rarraba? Kai da kanka kace kai ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne, sannan kake cewa wa'annan da kake wa kyakkyawan zato 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne. To ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da aka aiko gurin duk duniya ya zo ya gaya musu, sa'annan ku kuma kuka ware? In haka ne, ɗan bani wannan amsar.
A'a, yanzu misali bari in ɗauka ma ɓangaren mu na ɗariƙar Ƙadiriya.
A'a, ni yanzu tambaya ne ma, amsa dai zaka bani. Tunda ai da manzo Allah sallama ai ya zo ai bai ware ba ko ya ce wannan shine na 'yan Ƙadiriya, wannan shine na 'yan Tijjaniya, haka ai ya bashi.
A to ai yanzu
Ku me yasa kuka ware to, tunda duk shi ya faɗi da wancan da wannan ɗin? Ba na amsa.
To ai shi yanzu misali bari ma misali yanzu.
A'a, ba misali ba, amsa zaka bani.
Eh, ai
Me yasa kuka ware, shi bai ware ba?
A to ai babu wariya a cikin wanga, dan duk gaba ɗaya haɗe, babu wata wariya a cikin wariya haka.
A To kai ɗan Tijjaniya ne?
Ni ba ɗan Tijjaniya ba ne.
A to kuma kaga wannan amsar ma da ka bayar wariyan ne. Ai da sai ka zamanto ɗan a'a, kai da sai ka yadda ɗan Tijjaniya ne, amma kaga kai ma ka ce kai ba ɗan Tijjaniya ba ne, ka ware kenan.
Haka ma Ni ba
Kaga fa sunna ce wallahi za ta haɗa kan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine maganar gaskiya, ɗan uwa.
Ai sunna to ai mu ma karan
Wallahi sunnan manzan Allah ce, amma wannan abubuwan da kuke gani ko wallahi babu inda za su kai.
Ai mu karan mu ahlus sunna ne.
Kuma na tabbata baka iya zikirin manzan Allah ba.
Mu ahlus sunna ne.
Zan iya rantsewa baka iya ba. In kuma ka iya, dan Allah kada mu ƙara yin magana guda ɗaya. Yaya manzan Allah yake yin zikirin, dame dame yake faɗi a cikin hadisai?
Yanzu da Allah, hailala hailala la ilaha illallah ba zikiri ba ce.
Zikirin safe na manzan Allah ai na tambaye ka. Zikirin safe na manzan Allah.
Eh.
Yaya ne? Dame dame yake faɗi?
Yaya ne?
Eh.
Na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Na safe, amma na safe.
Ana jina.
Ina jin ka sarai.
Ni ban da sani akan wannan gaskiya.
Amma ka ji ko? Ka ban na manzan Allah amma ka san na Shehu ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka san na Shehu amma ba ka da inna biɗa kenan ai. Wannan fa ita ce bid'ar fa, shi yasa muke ce masa biɗa. Kaga yanzu sun raba ka da na manzan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga yanzu sun raba ka da na manzan Allah, sun haɗa ka da na Shehu. Biɗa kenan ai, an zo wajen ai. An zo wajen. Kun ji? Allah ya kyauta. Bai iya na manzan Allah ba amma ya iya na Shehu. Biɗa kenan ai. Shi yasa muke ce wa da su 'yan biɗa. Kaga yanzu an yi wa manzan Allah juyin mulki, an kauda na manzan Allah an sa na wani. Ba a iya kuma na manzan Allah ba, an iya na shi wancan. Biɗa ta ture sunna kenan. To Allah ya raba mu da taɓewa. Malam Ismail, eh, mu ci gaba da ɗauko mutane, amma dai kai ‘yan ɗariƙan nan gaskiya kuna da matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba fa yanda jama'a suke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Sani.
Assalamu alaikum.
Salam, Malam Sani.
Na'am malam, akwai wani bawan Allah da nake tare da shi a nan wajen.
Eh.
Wai shi tun da zo yana tambaya wai wanne ne zikirin Shehu, wanne ne zikirin manzon Allah. Shi kuma ma dan ɗarikan ne ba mala. Amma na wai yana tambaya wanne ne zikirin manzon Allah. Wai ai duka tun nan ce la ilaha illallah duk nan annabi ne. Shi ne ce a to bari in haɗa ka da malam sai malam ya ma bayani.
A masha Allah.
Shi ne yana saurara malam.
Masha Allah. Wato yanzu muka fare wa wani ɗan uwa bayani. Ina ganin Malam Sani ɗan Sani.
Ina
ganin Malam Sani ɗan. Yau in dai hakuna jin mu shikenan. Wato ɗan uwa, yanzu nan kafin ka hauro yanzu muka game wa wani tambaya, a amsar da ya bayar ya nuna cewa zikiran daban-daban ne. Don ya ce shi ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne. Nan muka ce zikiransa manzan Allah ne koyar, ya ce e. Sai muka koma na 'yan ɗariƙar Tijjaniya, muka ce shi ɗan Tijjaniya ne, ya ce shi ba ɗan Tijjaniya ba ne. Kaga ya nuna daban-daban ne. Sannan muka ce to su 'yan Tijjaniyar a zaton da zai musu, shin su ma na manzan Allah ne kamar yadda nasa na manzan Allah ne? Sai ya yadda e. Ce to tunda na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, me yasa bai raba ba ko kuka rarraba? Kai yanzu kana cewa kai ba ɗan Tijjaniya ba ne da kanka, kana cewa ga taka. To kaga tun daga nan zaka fahimci cewa a ce wai ai din na manzan Allah ne, kaga wannan ba daidai ba ne. Sannan kuma zaka gani akwai wanda manzan Allah ya yi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisai kuma ya faɗi a yi, musamman zikiri na safe. Duk ayar da ɗan ɗariƙa zai ɗauke ta a cikin Alkur'ani ya ce gashi an ce ya yi wazifa ko ya lazimi, to wannan ayar an fara saukar da ita ga Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, kuma wallahi manzan Allah ya yi aiki da ita, kuma wallahi sahabbansa ma sun yi aiki da ita tun kafin a ce akwai wani shehu da an karɓi ɗariƙarsa. Da haka manzala yana da zikiri na safe. Daga ciki mun yi bayani ɗazu, yakan karanta Ayatul Kursi.
Da kamata ya mana ɗauko littafi ina karanto hadisan da manzon Allah ya faɗi akan falalarsu da kuma so kaza za a faɗi. Yakan yi ƙul huwallahu uku, yayi falaki uku, yayi nasu uku. Wannan ‘yan ɗariƙa ba sa yi. Yakan yi asbahana wa asbahal mulku lillah. Yakan yi Allahumma bika asbahana wa bika amsayna wa bika nahaya. Wannan duk ‘yan ɗariƙu ba sa yi. Yakan yi Allahumma inni asbahatu ushihiduka wa ushidu hamalata arshika wa mala'ikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allah har zuwa ƙarshe. Ga irin su sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, wala duk baya cikin lazimi ko zikiri na wata ɗariƙa, kuma a cikin hadisai suka zo. Kuma wallahi shi manzan Allah ya, kuma wallahi shi sahabbansa suka yi. Da a ce wani zai kawo ɗariƙarsa, wallahi mu da ba mu samu ƙofar samun ma wata ɗariƙa wai ta Shehu Tijjani ba, dan da tuni kowa ya ƙirƙiro nasa.
Assalamu alaikum.
Da haka wa'annan su ne abin da manzan Allah yake so da yawa, kuma 'yan ɗariƙa ba su iya su ba, ba su san su ba. Nasu suka ɗauka, nasu ma da ɗariƙa da ɗariƙa kowa ya ja nasa ya ce shi ga nasa. Idan kuma an yi magana a ce wai ai manzan Allah ne wai ya zo da la ilaha, to la ilaha illallah manzan Allah ne ya zo da ita, amma kuka raba ɗariƙoƙin duk kuke amfani, wa'yancan su ce kaza za su yi wa'yancan. Da kawai tunda manzan Allah bai wawware ba, kuma kada ku ware kanku. Daga ciki kuka ware, sannan aka sa wa 'yansu sharuɗa. Daga cikin sharaɗin Shehu Tijjani shi nasa, ba a ziyartar wani waliyi wanda ba ɗan ɗariƙa ba da nufin neman madadi. Sa'an nan kuma ba a haɗa ta da ta wata ɗariƙa. Kaga wannan nasa ne, wani kuma ba haka shi ya sa ba. Allah ya kyauta. Shi ya sa Malam Sani wala ka gaya masa akwai na manzan Allah a cikin hadisai yake, musamman zikiran safe, kuma mafi yawan 'yan ɗariƙan nan duk ba su san su ba ma, ba su iya ba.
Assalamu alaikum malam.
Na'am.
Wato shi wannan bawan Allah da nake tare da shi, abin da na fahimta da shi ma, shi fa masoyin ɗarika ne, ba wai ɗan ɗarika ba ne. Shi mai son ɗarika ne kawai. Ba wai ɗan ɗarikan ba ne shi.
Wa'annan su ne suka fi yawa.
Wayannan su ne suka fi yawa.
Wallahi na faɗa masa na ce kaga da kana cikin
Kuma ka san dalili da yasa?
Ka san dalili da yasa?
bayani ne, wai ai duk abin da kake faɗa din wai ai yana cikin Hisnul Muslim, kuma wai ya san su. Na ce "Ah, kuma kana yi?"
A
Ya ce min wai yana yi. Na ce to duk da ma dai malam kusan kullum muna tattaunawa da shi dai, ni na jima da fahimtan, kuma na gaya masa cewa shi ba ɗan ɗarika ba ne.
a ka san wani abu?
Amma dai tun da dai kaga malam baya ma so a kunna wannan abun, amma cikin hukuncin Allah kaga yanzu wani lokaci ma shi yake cewa wani kunna sa MP3 saboda yana
Ka san wani abu?
Ka san wani abu da yake faruwa?
ji. To
Ka san wani abu da yake faruwa?
insha Allah ya kusa shigowa.
Ai ya kwankwaɗi ma izala ma ai bai sani ba. Ai Hisnul Muslim ka ce masa na 'yan izala ne.
Ya kwankwaɗi ma izala ma ai bai sani ba. Ai Hisnul Muslim ka ce masa na ƴan izala ne.
Su
Ai yana ji malam, na kuma gaya masa ya sani kuma.
Na 'yan izala ne suka, saboda su ne suka damu da yanda manzon Allah yake yin zikiri.
Na ƴan izala ne suka saboda su ne suka damu da yadda manzon Allah yake yin zikiri.
Eh, ka ce ai ya kwankwaɗa bai sani ba ta wani,
Ka ce ai ya kwankwaɗa bai sani ba.
yaya ake ce masa, ko ina ganin
Shi
na annabi sunansa. Shi da ya zo wai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.